Idan kana yaƙi da Amerika, kar ka yadda ka kira peace ko negotiating, wato zaman lafiya ko sulhu. Da zaran ka kira ina neman sulhu ko zaman lafiya, to sun yi nasara a kanka. Wannan abin da ya faru a ƙasan Venezuela ne lokacin da Donald Trump ya yi threatening cewa zai invading ɗin ƙasan Venezuela, wato zai shigo ƙasan Venezuela. Sai shugaban ƙasan Venezuela kullum za ka gan shi ya zo ya tara jama'a yana kiran peace, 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 yana neman peace akan mutane a roƙa mutanen America su roƙa mishi. Donald Trump yana neman peace, yana neman peace, yana neman peace, peace, peace. Kullum magana shi negotiating peace, negotiating, sulhu, zaman lafiya, sulhu, zaman lafiya. Su wannan kalman America ba sa jin sulhu, ba sa jin zaman lafiya. Abin da suka faɗi daban, abin da suke nufi daban. Idan sun zauna da ku a sulhu, abin da za ku tattauna da su daban, kuma za su yaudare ku, za su ci amanan ku, za su yaudare ku. Mayaudara ne kamar yadda Allah ya kira su, maciya amana ne kamar yadda Allah ya kira su. Idan kun yi alkawari da su, za su ci amana. Idan kun haɗa alkawari, za su yaudare ku. Haka suke inda sa sai dai wanda bai san su ba. Alkur'ani ma ya faɗe su, ya ce mayaudara ne kuma suna cin amana. So abin da ya faru kenan. Ƙasan Venezuela suka Amerika ta fara kawo sojoji, ta fara kawo kayayyakin faɗa a kusa da wannan Colombia. That is, Colombia yana kusa da Venezuela, Cuba yana kusa da Venezuela, Mexico yana kusa da Venezuela. Akwai sansanin sojan su ya kai kusan suna da barkate a wannan yankin North America ɗin nan suna da suka fara kawo sansanin sojan su. Kamar yadda kuka ga abin da yake faruwa a ƙasan Iran ɗin nan, haka suka yi. Suka kawo sansanin sojan su. Bayan sun kawo sansanin sojan su, sai suka fara bribing ɗin manya-manyan sojojin ƙasan Venezuela. You understand? Sai suka fara samun leaking information akan security na ƙasan Venezuela, wato air defense system nasu. Shi kuma air defense system shi aikinsa shine duk wani jirgin da zai wuce, duk wani missile da zai wuce, duk wani drone da zai wuce, zai gano cewa wani abu ya shiga ƙasanku kuma zai detecting kuma zai kaɗo shi. To sai suka samu labarin, suka samu masaniya, suka samu labarin cewa ga yanda air defense system yake. Sai America suka yi hacking ɗin air defense system nasu ranar da za su shiga su je su kama shugaban ƙasan Venezuela Maduro. Wani security na ƙasan ya ba su bayanan sirri yadda suka yi hacking ɗin air defense system nasu. So lokacin da B2 bomber da kuma F-35 jirgin ƙasan America ya shigo ƙasan Venezuela, air defense system na ƙasan Venezuela bai yi amfani ba saboda an yi hacking ɗin shi. Bayan sun shiga ƙasan, manya-manyan top generals, manya-manya na kusa da shugaban ƙasa suka ba su daloli mai yawa, suka ba su daloli mai yawa saboda yanda ko da sun shigo ƙasa ba za su yaƙe su ba. Kuma abin da ya faru kenan. Sojojin da ba su sani ba shine sojojin da suke kusa da shugaban ƙasa. Kai har ma wannan mai ba wa shugaban ƙasa shawara, wannan ADC na shugaban ƙasa, shi ma an yi bribing nashi. Shugaban ƙasa bai sani ba. So sojoji kaɗan ne suka yi compromise, suka yi bada haɗin kai. Wayanda suka yi bada haɗin kan nan su ne suka shigo aka ta musu bama-bamai sanda aka kashe mutane fiye da 200 akan mutum ɗaya ake so a kama. Mutanen da suke ikirarin cewa su suke kawo zaman lafiya a duniya, su suka kawo demokradiyya, amma sun shiga wani ƙasa sun kashe sojoji fiye da 200. Mutane sun kashe fiye da 80. Sojojin Cuba wanda suke tsaron shugaban ƙasar Venezuela sun kashe ya kai kusan 70 da wani abu. Sojojin ƙasan Venezuela sun kashe kusan 100 akan mutum ɗaya. Hakan nan suka shiga suka ta buɗa musu wuta su wanda ba su ba da haɗin kan nan ba. Shi kuma wannan ADC shi ya nuna inda Maduro yake, aka kama shi. Me yasa aka kama Maduro? Saboda Maduro yana ta kiran peace, peace, zaman lafiya, zaman lafiya. Da zaran ka kira zaman lafiya ko kuma a zauna a yi negotiating da ƙasan Amerika, to sun yi nasara a kanka. Ba za su taɓa yin zaman lafiyan ba sai sun yi defeating ɗinka, sai sun yi nasara a kanka. To kuma shi case ɗin ƙasan Iran, Iran sun riga da sun fahimci wannan siyasa. Ƙasan Amerika sun yi amfani da abu uku ne a ƙasan Iran, amma duka ba su yi nasara ba. Sun yi amfani da social crisis, political crisis, yanzu suna so su yi amfani da military. Sun haɗa mutane da shugabanninsu, sun ce ƙasan Iran akwai matsaloli irin babu ruwa, you understand, tattalin arzikinsu ya lalace, mutane suka fara zanga-zanga. Aka haɗa mutane da shugabanninsu.
Mutane suka fara zanga-zanga, suka fara ƙona muhimman mutane. A cikin muhimman mutane har da masallaci. Mossad agents, masu leƙen asirin ƙasan Isra'ila, suka shiga ƙasan Iran, suka ringa taimakon su da Starlink, wani network ne sunan shi Starlink, da kuma makamai. Sun fara zanga-zangar lumana suka koma riot, zanga-zanga na tashin hankali, ana harbin security. Ƙasan Amerika ne, saboda ƙasan Amerika suna so ƙasan ya daƙule. Idan ya daƙule, su sai su zo da military, sai su yaƙi ƙasan Iran. To yanzu ƙasan Amerika sun zo, ƙasashen Larabawa, Arabian Gulf Corporations gaba ɗaya sun ƙi ba su haɗin kai cewa a yi amfani da sararin samaniyansu wurin kai hari wa ƙasan Iran, sun ƙi yadda. Sun ƙi yadda ko ta halin yaya ƙasashen Larabawa. Kar ku manta, duk wanda ya kalla ya subscribing YouTube channel ɗina, akan cewa a yi amfani da sararin samaniyansu wurin kai musu hari, sun ƙi yadda, ƙasashen Larabawa sun ƙi yadda. Shi yasa suka kawo Abraham Lincoln Carrier. Shi wannan Abraham Lincoln Carrier ya shigo ne saboda su yi amfani da shi wurin kai hari. To yanzu abin da ƙasar Amerika suke so su yi shine, suna so ko za su samu wani babban sojan ƙasar Iran su ba shi cin hanci da rashawa, su yi hacking account ɗin shi, su kira shi, za mu baka kaza, ka nuna mana inda kuke ajiye rumbun makamai, a ina ne air defense system naku, mu yi hacking ɗin air defense ɗinku, ina Ayatollah Ali Khamenei yake zama, muna so mu kai mishi hari mu kashe shi. Su abin da suke so, target ɗinsu shine Amerika, ya za su kashe Ayatollah Ali Khamenei. Su sun ɗauka cewa idan sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, to sun kawo nasararsu na farko na cin nasara akan ƙasar Iran. Ba su san cewa ƙasan Iran suna amfani da perseverance tactics, suna amfani da haƙuri da kuma jimriya, resilient, da kuma su ƙasan sun riga da continuous ne, government continuous ne, wato babu tsayawa ko an kashe mutum. Yanzu haka Ayatollah Ali Khamenei da nake gaya muku ya riga da ya naɗa kowane shugaba, har da kansa. Ɗansa yanzu shi ya maye gurbinsa. Shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, majalisar National Security Advisor, shugaban majalisar Senate President, all this thing, National Security Advisor, Chief Naval Staff, Chief Iranian Republic Guard Corps. Ka gane? Dukka duk wani soja da mukaminsa an riga da an naɗa in case idan an kashe su a yaƙi, to ga wanda za su maye gurbinsu. Su ƙasan Iran, yanda aka yi structure ɗin ƙasan, yanda aka shirya ƙasan, aka gyara ƙasan, suka daidaita ƙasansu shine, ko da a ce an kashe mutum ɗaya ko an kashe mutum 10 ko 100, to akwai wanda za su maye gurbinsu, already an faɗi sunansu, ana jiran lokaci ne. Su wannan mutane ne jajirtattu, ba matsorata ba, ba su da tsoro. Mutane ne a tarihi su yaƙi ba sa neman faɗa, amma in ka taɓa su, to fa faɗan nan sai sun yi nasara. So ba mutane ba ne kuma wanda za ka ba su tsoro su ji tsoro. Ƙasan Iran ba sa jin tsoro. So sun riga da sun shirya wa wannan faɗan. Duk yanda ƙasan Amerika za ta yi, ba za ta yi nasara ba wannan karon, ina gaya muku. Allah sa mu dace.